أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyan mu, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min Kulli Da'in Lasam. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi, wato namba ta kira ita ce 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88, ko kuma ku tuntuɓe mu ta WhatsApp number 090 62 17 61 53, wato 090 62 17 61 53, ko kuma ku zo muna nan Kano State a Tarauni Local Government, wato kasuwar Tarauni kusa da Laila Store. Idan ta gidan jikin gidan Bello Maitama za ka biyo, in ka miƙo titin zai kawo ka har inda muke insha Allah. Idan kuma ta Maiduguri za ka biyo, muna nan jikin Marsal Store. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ku yi liking da sharing. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu masu albarka a wannan channel taku mai suna Ashifa'u min Kulli Da'in Lasam. Yan uwa masu albarka, satin da ya gabata mun yi magana akan nau'ukan basir da alamomin basir da abubuwan da suke haddasa basir. A wannan mako mai albarka insha Allah za mu yi magana akan abin da ya shafi wato magungunan da wanda Allah ya jarabe shi da wannan cuta ta basir zai iya nema ya haɗa da kansa, kuma yi magana a haɗa masa kowane irin basir ne insha Allah. Basir, kamar yadda muka yi bayani, basir cuta ce babba mai illa mai haɗari sosai. Basir yana nau'i kala biyu, akwai na ciki, akwai na waje. Maganin shi ma nau'i kala biyu ne, akwai na sha wanda yake da iya mai matsalar iya zallar basir na ciki. Idan kuma Allah ya jarabe ka da basir na ciki na waje, to za ka haɗa biyu. Abubuwan da za a haɗa, za a haɗa abubuwa ne guda takwas, guda takwas, guda takwas zuwa tara. ‘Yan uwa masu albarka, kafin mu ambace su, kowa ya ƙoƙari ya samu biro, takarda ya rubuta. Kuma idan an samu, kar a hana, dan Allah a daina mugunta. Duk wanda ya samu ya sanar. Wannan ilimi ba wayon mu ba ne, ba dubaran mu bace, Allah ne ya ba mu. Kuma shi mai ɓoye ilimi gaskiya ko da yaushe ba zai samu ci gaba ba, kullum yana gu ɗaya. Da haka ilimi in Allah ya sanar da kai, ka sanar da shi. Wato ‘yan uwa masu albarka, abubuwan da za a faɗa sai a yi ƙoƙari a neme su, kuma a nemi masu kyau ingantattu wanda za su iya kawar da wannan matsala ta basir. Abubuwan su ne guda takwas zuwa tara. Na farko, a samu ‘ya'yan habbatus sauda. ‘Ya'yan habbatus sauda a samu kamar cokali 3. Na'am. ‘Ya'yan habbatus sauda, ya samu ‘ya'yan habbatus sauda cokali 3, sai kuma ‘ya'yan hulba cokali 3, sai zi'itir, shi kuma wani kamar ‘ya'ya yake, kamar ganye-ganye yake, shi kuma a samu kamar cikin gwangwani ɗaya na tumatir. Sai shammar, shi ma cikin gwangwanin tumatir. Sai sazabu, shi ma cikin gwangwanin tumatir. Sai khardal cokali 3, shi ma ‘ya'ya ne. Sai habbar rashad cokali 3, sai girfa cokali 3. Waɗannan abubuwan su ne za a haɗa. Sannan abu na gaba na ƙarshe shine zuma. ‘Yan uwa masu albarka, a samu nau'ukan waɗannan abubuwan gabaki ɗaya original, Aslan na asali za a samu waɗannan abubuwan da na gaya da na faɗa. Idan aka same su sai a daka su, idan aka daka sai a tankaɗe, idan aka tankaɗe hanya biyu za a yi amfani da shi. Masu shan zuma za su ɗau wannan maganin, garin maganin gabaki ɗayan shi, sai su kwaɓa shi da zuma sosai. Kullum safe, rana, dare, bayan sun ci abinci za su sha cokali, babban cokali ɗaya. Safe, rana, dare. Safe in sun ci abinci su sha, rana ma haka, dare haka. Ga masu shan zuma kenan. Ga waɗanda ba sa iya shan zuma, to sai su haɗa waɗannan garukan gu ɗaya. Kullum bayan sun ci abinci sai su ɗebi cikin ƙaramin cokali ɗaya, sai su zuba a shayi ba madara, sai su sha. Rana haka za su yi, dare haka za su yi. A haka ga wanda ya haɗa da zuma da kuma wanda ya zuba zallar garin magani ke sha da shayi ba madara, tsawon dai wata ɗaya za a yi amfani da maganin. Wannan yana ta'allaƙe da iya mai basir, wato na ciki. Shi ne kamar yadda na yi bayani a baya, a bidiyon baya, kamar kumburin ciki ne, yana kumbura ciki, ko kuma mai sa hutu, ko kuma mai sa ƙugi, ƙara da sauransu, wannan iya wannan ya ishe shi. Sai kuma wanda basir ya zamanto ya riga ya ci ƙarfinsa, ya zo yana sa shi kamar zubar da jini, ko kuma irin fitar baya haka, ko kuma ya yi tsiro ma gabaki ɗaya, to shi kuma wannan hanya biyu ce. Yawwa, na farko zai haɗa da wancan wanda mai basir na ciki kawai zai yi amfani da shi, to shi ma zai riƙa shan wannan maganin. In ma ya haɗa shi da zuma, wannan haɗin, in ma kuma ya haɗa iya garin mukawwanat ɗin, ya riƙa shan shi a shayi ba madara. Sannan sai kuma ya zo ya haɗa wannan wanda zai riƙa zama a ciki. Wato shi kuma zai samu abubuwa guda biyar. Ya samu tafarnuwa cokali 2, 'yar Misira, tana nan za ku ganta kamar fulawa, cokali 2, sai ya samu si'itir cokali 2, sai ya samu girfa cokali 2, sai ya samu raihan cokali 2, sai ya samu shammar cokali 2, sannan sai ya samu gishiri cikin babban cokali ɗaya. To sai ya haɗa su gu ɗaya a daka. Idan aka daka sai a aje gefe. Da safe in ya tashi, abin da farko abin da zai yi, sai ya ƙoƙari ya samu ƙaton babban kofi ɗaya, jug, sai ya ɗebi cikin babban kofi ɗaya na tafasasshen ruwan zafi, ko namiji ko mace ko yaro ƙarami, sai a samu ƙatuwar roba, sai a zuba cikin babban kofi ɗaya na ruwan zafi, sai a kawo cikin maganin cikin ƙaramin cokali ɗaya na garin maganin sai ya zuba. Idan ya zuba sai a garwaya shi, sai a bar shi ɗan sha iska kaɗai da ba zai cutar da mutum ba, sai mutum ya zauna. Idan ya zauna ba zai fita ba sai ya salance. Idan ya salance sai ya fita, ko namiji ko mace ko yaro ko babba. Safe haka za a yi, dare ma haka, kafin ya kwanta haka zai yi. Idan an fita daga wannan ruwan da aka shiga aka zauna, akwai kuma abin da haɗi na biyu na gaba zai yi, wato ya samu wasu mayuka guda biyar. Ya samu man na'ana'a, man kafur, man habbatu sauda, man girfa, man tafarnuwa, sai kuma man khazami da man khardal da man yasmin. Wa'innan mayukan zai haɗa su gu ɗaya. Idan ya fito daga wannan shigar da ya yi a cikin wannan ruwan, wannan ruwan da ya zuba magani, garin magani ya zauna ya fito, to sai ɗan samu tsumma mai kyau ya ɗan goge duburar tasa, sai ya kawo wannan man da bayan ya haɗa shi gu ɗaya, sai ya dangwala ko da auduga ko ɗan yatsansa na hagu ƙarami, sai ya shafe gefen duburarsa da kuma can ciki, ko namiji ko mace. To insha Allah safe haka zai yi, dare haka zai yi. Bayan ya fito daga wannan ruwan zai shafa wannan man wajenta da ciki da kuma dare. In Allah ya yarda basir kowane iri ne, duk daɗewar basir, duk tsananin basir, bi'iznillahi ta'ala zai mutu, zai rabu da basir insha Allah. Kowane irin basir ne. Akwai basir mai naci, Wanda baya jin magani, insha Allah in dai ya amfani da wannan, bi'iznillahi ta'ala, matsalar basir dai ya kau da ta sai dai wata. Jan hankali 'yan uwa masu albarka, a yi ƙoƙari a riƙa amfani da abin da ya shafi kamar lemu mai ɓawo, a riƙa cinyewa har wannan tutuwar, kamar su ayaba, kamar su kankana, su goba, waɗannan suna da amfani sosai. In dai mutum yana amfani da su, insha Allah, kamar ba haya in ya je yana jin yana yin tauri haka da sauransu, in Allah da zai daina bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa masu albarka, wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suka shafi wato basir. Insha Allah in dai mutum ya amfani da wannan, to gaskiya da shi da basir sun yi hannun riga da shi. 'Yan uwa masu albarka, idan an samu, kar a hana wasu, duk wanda ya samu ya sanar da wani. Ballighu anni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau bi aya. Kar ka ce ka samu kuma ka ƙi sanar da wani, a'a, wannan kuskure ne. Sai ga Allah ya ƙara taimaka maka min haisu la yahtasib. Wannan kenan. Sannan sai kuma abin da ya shafi tsarin cima, 'yan uwa a rage cin yaji da yawa, maiƙo da an yi magana sai a ce ai shi ya kawo birni. Eh, tabbas shi ya kawo birni, to amma a riƙa sanin me za a sha kuma ana yi ana sabis. Yauwa, su zaƙin nan, lemun nan na kwalba shi ma a ɗan rage, 'yan uwa masu albarka. Saboda musamman mu a maza yana da tasiri sosai wajen rage mana sha'awa da kuma ƙarfin mazakuta. Gaskiya yana da illa basir sosai, yana da illa sosai, don gaskiya mu kiyaye. Sai kuma jan hankali na na biyu, wato 'yan uwa masu albarka, don Allah, akwai 'yan uwa masu waɗanda gaskiya ba su san harkar magungunan nan ba. Idan an je, don Allah kai da kake saidawa, ka ji tsoron Allah, ka ba wa mutane abin da yake na gaskiya. Idan baka da shi, baka da shi. Jini baya maganin ƙishirwa. Kar a zo tambaya abu baka da shi ka ce kana da shi. Kar ka ɗauko wani nau'in abu ka ba mutum alhalin kuma ba shi ba ne. Don Allah mu ji tsoron Allah. Shi isa ku da kuke kallon wannan videos ɗin, in kun je siya ku ce a baku aslan, a baku mai kyau, sannan kuma a baku ƙwayar abun. Wanda yake ƙwaya a baku ƙwayarsa, wanda yake ice ne a baku icensa, ku zo ku daka da kanku. Matsalar na riga gaskiya na riga na niƙa ne, amma duk da haka insha Allah zan yi ƙoƙari in haska muku, ku ga yanayin yadda abubuwan suke. Alabashi sai ka mutum sai ya ƙoƙari ya je ya nema ko kuma ya gane samfur ɗinsa. Misali yanzu ka kamar abin da ya shafi shammar, wannan shine me shammar. Kun gan shi? Wannan shine shammar. Ina fata an gani. Wannan shine me shammar, shammar. To, abubuwan dai suna da yawa. Sannan kuma wannan, 'yan uwa masu albarka, shine khardal. Na riga gaskiya, amma afuwa, na riga na niƙa shi ne. In ban da haka da sai in nuna muku ƙwayar. Amma in Allah da tunda dai ana tare kuma ana yi kuma dama don ku ake yi, ba wani abu, insha Allah, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wasu abubuwan da suka danganci wannan matsalar da za a amfani da ƙwayarsa. 'Yan uwa masu albarka, ku da kuke saidawa, dan Allah duk wanda ya zo idan baka da shi kar ka ce kana da shi. Kuma idan za ka bashi, ka bashi mai kyau, tunda shi bai sani ba. Kai kuma da za ka je ka siya, in ka je ka kai shiru da bakinka, da Allah mai kyau aka ce za a ba da magani za a yi. Kamar ɗazu wani ɗan uwa ya zo ya karɓi magani a gona, ya ce irin wannan haɗe-haɗen magungunan wani ya je, wata mata ta je ta haɗa wani magani, a ƙarshe ma sai da aka kwantar da ita a asibiti. Kun ga wannan zalunci ne, cuta ne. Duk wanda ya cutar da wani to ya sani shi kansa ya cutar, ba wai wani ya cutar ba. Haka ne? In baka sani baka sani ba, shi ilimi Allah ke ba da shi, kuma ba a haka ake samun sa ba, sai an wahala kuma sai an yi yawwa, ba a tsintar ilimi a haka. Da haka mutum ya je, in ka sani ka in baka sani ba kawai ka tambaya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kada ya zamanto cewa baka sani ba, ka yi shiru, ka zo ka riƙa haɗa wancan da wancan ka ce ai kaza da kaza. To gaskiya wannan kuskure ne kuma aibanta kai ne.
Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna rabbaka labil mirsad. Kar mutum ya ga cewa a'a, shi ya samu wata hanya da zai riƙa cutar da kansa, ya cutar da waninsa. To gaskiya wannan haɗari ne babba. Da haka dan Allah masu yi su tuba su daina. Waɗanda kuma suke da niyyar yi, da Allah su yi ƙoƙari su yi haƙuri su wannan su bari. Ba mun ce 100% muna da gaskiya, muna da wannan, a'a, ko yaya ne ka kamanta. In Allah ya za ka yi arziki ta wannan hanyar za ka yi. Idan Allah bai nufa ba, wallahi ba wanda ya isa wa wani arziki sai dai Allah. Kamar yadda cuta da lafiya ba wanda ya isa ya sanya wa bawa cuta ko kuma lafiya sai Allah. Kawai dai kai dai za a ce kai sila ne ko kai ne sanadin da Allah ya sa mutum ya samu lafiya. Da haka dan Allah 'yan uwa masu albarka da kuma masu neman maganin da kuma su wanda za a ce mutum ya je ya nema, ku ji tsoron Allah ku ba su masu kyau. Sannan kuma shi magani ana son a karɓe shi da zuciya ɗaya. Matsalar mu, ƙara jan hankali na a nan, akwai mutane da yawa wanda za a ga cewa mutum yana da matsala kaza, sai ya ga in ya je in ya sha magani kwana ɗaya, kwana biyu, kamar maganin asibiti, abin da ya sa baya tasiri ba komai ba ne. Ka je wajen likita ya tura ka, ya ce ka je a maka test, an maka test an ga typhoid ne da kai ko kuma malaria. Ka zo ya rubuta maka magani, ka je ka siya, ba mamaki maganin ya baka na sati ɗaya ko sati 2. Likita ko da bai ce maka ka dawo nan da sati ɗaya ba ko sati 2, to kai da kake nema, ɗan uwa ko 'yar uwa mai albarka, ai kai da kanka za ka ce to yaushe za ka dawo. Shi da kansa, tunda shi ba wai da ka yake abubuwansa ba, zai ce maka in ka shanye maganin bai daina ba ka dawo. Wani zai ce maka nan da kwana 3 ka dawo, wani zai ce maka nan da sati. Ya danganci ƙwarewar likitan da kuma girman matsalar mutum, ko ba haka ba? To amma wani da in ma an gaya masa an ce nan da sati ɗaya ko kwana 3 ko kwana 5, wani yana sha na wuni ɗaya ya samu sauƙi, ya watsar da maganin, ba zai koma wajen wannan likitan ba. Kun ga matsala kenan. To kar a ga cewa maganin Islami yana yi ya fi na bature. Eh, tabbas haka ne, amma in har mutum bai tsaya ya bi ƙa'idar magani ba, ba yadda za a yi masa. Magani, duk magani da na bature da na Islami ɗin duk abu ɗaya ne. Illa kawai dai idan mutum kuma sannan ana son karɓi magani da zuciya ɗaya. Wani zai ce ya shekara 10 da cuta bai samu lafiya ba, wani duk muna samun wannan cases ɗin da tambayoyi da yawa. To shi magani ko ya yake, ka karɓe shi da zuciya ɗaya. Ka karɓe shi da zuciya ɗaya. In ka karɓe shi da zuciya ɗaya, ko da wanda ya baka abun nan cutar ka, in Allah ya yarda Allah zai baka lafiya akan wannan abun. Ina fata an gane. Kada ya zamanto kana karɓan ba ka karɓi magani, kai ka sha wancan bai maka ba, ka sha wancan bai maka ba, anya wannan zai yi? To shi magani baya saka. Sai ka ga komi kyansa, sai ka ga tunda zuciyarka babu nutsuwa, ba lallai ba ne wannan magani ya maka. Da haka dan Allah dan Annabi, 'yan uwa masu albarka, a yi haƙuri, a yi haƙuri. In an ji matsala kar a tsaya ana shaye-shayen magunguna, a garzaya a tafi asibiti, a je a maka gwaje-gwaje, a tabbatar me ke damunka. In maganin akwai shi a asibiti, ka je ka yi, falillahi alhamdu. Idan kuma a'a, na Islami za ka je ka yi, ka je ka yi, ka je ko ina ne, kai dai ka san ina za ka je ka karɓi magani, saboda lafiya ba a wasa da ita. Ciki yana da hatsari, ba kowane abu ne za a riƙa sawa ciki, saboda akwai abubuwan da ciki yake buƙata, akwai wanda baya ciki, baya buƙata. Da haka 'yan uwa masu albarka, lalle lalle mu kula da lafiya. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyan mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kar dai a gaji da bayanan da nake ko surutun da nake yi, ina yi don wasu ba su da wayewa ta wannan fanni, ina son in ɗan ja hankali a kai. Ja hankalin kuma shine abin da ya shafi magani. Idan ba za ka iya haɗa maganin ba, ka yi ƙoƙari ka tuntuɓi ɗaya daga cikin wayannan lambobin ta kira. Ita ma wannan insha Allah za a riƙa samu, zan ɗora shi ma akan waya ɗaya layin na WhatsApp. Insha Allah duk wanda ka kira ko na WhatsApp ɗin ko na kiran, insha Allah za a same ni a yi bayani. Kar a ji kunya. Duk mutumin da yake da wata matsala ya bayani. Ni kaina ba wai yina ba ne, Allah ne ya bani. Da haka in ka zo da bayani, ban san abin da ke zuciyarka ba in ba ka yi bayani ba.
Da haka ka yi bayani, kar ka ji kunya, kar ki ji kunya, malam kaza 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 ko malam kaza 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 kaza. Ni kuma sai in san menene. Idan na sha akwai abin da shawara kawai ake buƙata. Yawwa, wani Allah ya bashi sihirul bayan, wani yana da bayani, wani gashi da matsala amma ya rasa waye zai warware masa. To sai ga wani in ka ba shi shawara sakan ɗaya sai ga ya ƙara da abun da bai taɓa ya daɗe da wannan abun, ya rasa wanda zai ba shi wannan shawarar. Amma ka ɓoye abunka a ciki, waye sani? Yawwa, barin kashi a ciki baya maganin yunwa, 'yan uwa masu albarka. Idan akwai yiwuwa a haɗa maka da magani ko a haɗa miki da magani, falillahi alhamdu sai a haɗa maka ko a haɗa miki. Yawwa, idan kin kasa haɗawa ko kasa haɗawa, kar ka yi abu da ka. Ka kira waya, malam kaza da kaza da kaza, bidiyon nan da ka yi magana akan kaza da kaza kaza kaza, abu kaza da kaza da kaza yaya? Yayi. Idan kuma kana ganin cewa abun nan ba za ka ma iya haɗawa ba, to ka yi ƙoƙari duk inda kake, ko a nan Kano kake, ko a 44 local government kake, insha Allah za a iya kai maka, ko a wani state ɗin kake, ko a wata ƙasa kake, duk za mu tura maka da saƙonka insha Allah. Amma da sharaɗi kai za ka biya kuɗin motar da za a kai maka. Sai kuma abu na ƙarshe 'yan uwa, zan ƙara ba da number waya na, wato ita ce 08038957488, 08038957488, ko kuma ku tuntuɓe mu ta WhatsApp number, wato 09062176153, 09062176153, ko kuma ku zo kai tsaye, muna nan a kasuwar Tarauni a Kano State, wato Tarauni Local Government. Muna nan idan ta hanyar gidan gwamna za ka biyo, wato jikin gidan Bello Maitama, idan ka miƙo titin zai kawo ka. Akwai wasu masu da doya da dankali kusa da Laila Store. Insha Allah ka zo nan ka kira number za a fito a tafi da kai. Muna nan a plaza mu wata ke Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Black Fosi, Rahama Dubai Shopping Complex. Idan kuma ta hanyar gadar Lado, wato ta Maiduguri ka biyo, muna nan akwai wani titi wanda ya shigo cikin kasuwar Tarauni. Akwai wata plaza ta Hamisu Abba, in ka wuce ta akwai wata ita ma plaza, in ka wuce ta kaɗan muna nan a ginin mu, wato plaza mu tana nan jikin Marsa Store. Insha Allah kana zuwa daga hannunka na dama za a ga wasu tebura masu da nama, ɗanyen nama. Kana zuwa nan gun ma ka kira, insha Allah za a fito a tafi da kai. A kai ka, a tarbe ka, ka yi bayanin abin da ke damunka, a haɗa maka magani in da magani da yiwuwa haka, idan kuma shawarwari ne za a baka ko za a baki. Wannan shine 'yan uwa masu albarka. Insha Allah sati mai zuwa zan yi wa 'yan uwa maza masu albarka albishir, wato na maganin ƙarfin maza. Amma kafin na ba da magani ko in yi bayani akan abubuwan da mutum zai nema ya haɗa, insha Allah zan yi magana akan cutukan da azzakari yake tattare da shi, wanda za a ga mutum yana gabansa na ƙanƙancewa, ko kuma a'a wata matsala ce ko kuma halitta ce. Duk zan yi bayani insha Allah, zan fito da abubuwa. Na yi bincike sosai akan abin da ya shafi wato matsalolin al'aura ta ɗa namiji da kuma matsalolin da suke haddasa wannan, wato wasu wani lokutan istimna'i na kawo wannan matsalar, kuma sanyi na kawo wannan matsalar, basir na kawo wannan matsalar. To amma sau da yawa mutane sai ga suna ɓoyewa. Na mene ne? Kana da cuta kana ɓoyewa. Idan kana da wannan matsala, a'a na taɓa yi. Kar mutum ya ga yana istimna'i ko ya daina ne, in dai ko da sau ɗaya ya yi, a gaskiya wannan matsalar tana nan tattare da shi. Dole sai ya yi maganin wannan matsalar kafin maganin maza ya masa aiki. Sometimes za a ga cewa mutum yana da wannan matsala, sai ya ga yana ganin farin ruwa ko yana ganin gabansa na ƙanƙancewa, sai ya ta ɗirkan maganin sanyi. To kamar kana sha ne kamar mutumin da ya zamanto cewa yana ciwon ciki, an ɗau maganin ciwon kai an bashi. Zai masa amfani? La yusmin wa la yughni min ju'. Ina fata an gane. Da haka cuta, yanayin cuta yanayin maganinta. Yauwa, shi maganin istimna'i daban yake.
Ko da yaushe na sha faɗa saboda ana ta yi kiran waya ana tambaya, "Malam, kaza, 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 kaza." A'a, maganin istimna'i gaskiya daban yake. Kuma abubuwan da ake haɗa suna da 'yar tsada saboda abubuwa ne na waje kamar da na yi bayani dai a baya, kuma zan ƙara maimaitawa. Maganin istimna'i abubuwa ne ake haɗa masu ƙarfi, masu tsada, kuma ga yanayin da ake ciki na yanayin babu, na yanayin ƙasa da ta shiga. Da haka, duk da haka dai mutum ya ƙoƙari ya nemi lafiyarsa. Duba da me, wani lokacin mutum ba zai gane illa abin ba, haɗarin abin sai ya yi aure. Za ka zo kana ɗan matashinka, ɗan shekara 25, 30, ka zo ka yi aure, ka fara shan ƙwaya. Eh, za ka sha ƙwaya kuma za ta maka amfani, wato lokacin da za ka biya buƙatarka da iyalinka. To amma ɗan uwa mai albarka, kar ka manta akwai age ɗin da mutum zai kai wannan ƙwayar ba za ta masa amfani ba, kuma za ta maka illa a jikinka. Shine matsalar. Sannan kuma maganin maza, ko duk lokacin da ka sha maganin maza, tasirin na ƙanƙanin lokaci ne. Wannan matsalar dai sai ka kau da ita. Idan ka kau da ita, sannan kuma me, ka zo wannan maganin ya yi tasiri. Shi yasa idan za mu ba da maganin istimna'i, idan mutum yana da aure, to za mu haɗa masa abin da ya shafi na hana kawowa da wuri, za mu haɗa masa kuma na ƙarfin maza ɗin, za mu ba shi na basir, sannan za mu ba shi na sanyi, za mu ba shi kuma abin da ya shafi ƙara girman gaba da tsayinsa, saboda sakamakon wannan istimna'in da ya haddasa masa wannan. Sannan kuma uwa uba za mu haɗa masa maganin da zai tace masa jininsa da kuma gyara masa maniyyinsa. Sakamakon wannan istimna'in babbar illa ne sosai a rayuwar ɗan adam. Amma alhamdulillahi rabbil alamin, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Sakamakon yabo da sanya albarka da ake yi wa wannan kafa tamu mai albarka, wato Ashifa'u min kulli da'in Lassam, na kowa yana san barka, yana godiya. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara faɗa wannan, ya ƙaro ci gaba akan wannan. Kuma waɗanda suke bibiyar mu, muna godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka karɓi magungunan mu, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Wanda kuma suke son niyyar karɓa, yanayi na rayuwa, Allah ka yassare masu. Kuma ƙofa a buɗe take, wanda yake da halin taimakawa 'yan uwa, ƙofa a buɗe take. In an yi maganar za a iya ba da account number a turo, domin akwai al'umma da suna da matsaloli, amma yanayin yadda ya za a su iya warware wannan abun. Mu kuma gun namu, masha Allah, muna yi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man qala ana falaysa huwa." Ba kowane abu ne za ka fito midiya ka faɗa cewa kana kaza, kana kaza. A'a, Allah ne, tsakanin bawa da ubangijinsa ne kawai wannan. Amma wanda yake son ya taimaka wani ko wata, ƙofa a buɗe take, zai iya magana a turo masa account number ya tura a haɗa magani. Allah shine shahid akan wannan. Yawwa, saboda 'yan uwa suna cikin wani yanayi na babu, to kuma abubuwa ne sun riga sun yi tsada. Abun da ake siya da za ka sai magani ko kilo 1, tunda kamar yadda na yi bayani, magungunan mu gaskiya ba na gida ba ne, kayayyaki ne na waje. Akwai abun da za ka je kana sayan sa 2,000, 3,000, yanzu ya linka wajen sau biyar ko shida. Wani abun da kake siya uku, huɗu ya koma 15,000, 13,000. Kun ga abubuwa ne sai a hankali, amma dai gwargwado ana taimakawa insha Allah. Illa kawai dai shi taimako baya kaɗan baya yawa, sannan kuma da yawa mutane suna da matsaloli, kowa riga ya sani. Da haka da Allah duk wanda yake ganin Allah ya yassare masa ya taimaka. Man zallazi yuqridullaha qardan hasana fa yudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Da haka da Allah duk wanda yake da hali ya taimaka 'yan uwa musulmai, ya yi ƙoƙari ya taimaka. Wannan sadakatul jariya ce, insha Allah zai tsince shi a gaba. Wannan shine a taƙaice, 'yan uwa masu albarka. 'Yan uwa, kar a manta da Allah mana subscribing, a danna ƙararrawar sanarwa, a yi liking da sharing. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shirye mu masu albarka a wannan tasha taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. A karo na biyu nake cewa sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a tashar taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.